إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا.
Oh, shikenan. Oho, kabu da shi. إن الحمد لله نشكره ونستغفره ونستعينه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna yi wa Allah godiya da ya kewaye da mu wannan rana ta Ladi don ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma kamar yadda muka saba yi dukkanin shekara. Kuma wannan rana ta Ladi tana daidai da 19 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa garin Madina shekara ta 1447, wanda ya yi daidai da 8 ga watan 3 miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wasalam shekara ta 2026. Kuma ga mu a masallacin Kokadi mai albarka, garin Misau, jihar Bauchi, don ci gaba da wannan tafsiri na Alkur'ani mai girma, kuma tafsiri na dare. Shi Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu dama, ya yi kuma mana izini don ci gaba da wannan tafsiri kamar yadda muka saba. Ga kuma alaramma nan gefe na don ci gaba da wannan karatu. Malam, bismillah.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتيكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب، ألا إن نصر الله قريب. Bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayani akan cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambayi Banu Isra'ila don su yi masa cikakken bayanin irin azaba wacce ta shafi annabawa da suka gabata, wanda mabiyansu suka azabtar da su, da kuma irin mu'jiza wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa annabawa, musamman Annabi Musa alaihi salatu wassalam, mu'jizozi masu yawa kamar saukar da mannu salwa da sauransu. Ku tambayi Banu Isra'ila da abin nan a tufa da wal jarad wal qummal da sauransu duk, da kuma sanda da farin hannu. Wannan duk mu'jiza ce, tambayi Banu Isra'ila. Allah ya ba wa Annabi Musa wa'annan ne saboda su gaskata shi, su yarda da shi. Kamar yadda muka faɗa jiya, ita mu'jiza babu wanda yake iya kalubalantar ta. In annabi ya zo da wata mu'jiza, in an ce ka zo da irin ta ba za ka yi ba, amma shi an ce maimaita sai ya maimaita. To bayan wannan shine Allah kuma yake gaya mana mu sauran mabiyan annabawa. Allah ya ce, am hasibtum an tadkhulul janna, Yanzu kuna tsammanin za ku shiga aljanna ne haka nan kawai ba ku sha wahala ba? Walamma ya'tikum masalul ladzina khalaw min qablikum, tun gabanin misalin wanda suka wuce gabanin ku, irin misalin abin da ya same su bai zo muku ba? A'a, sai ya zo muku, dole kuma sai kun ɗanɗana kuɗin. Masatkumul basa'u wad-dharra, wanda talauci shine albasa'u, kamar yadda malamai suka faɗa, wad-dharra'u da ciwuka iri-iri ya shafe su, don Allah ya jarraba su, wa zulzilu, aka jijjiga su, hatta ya ƙular rasul, har manzon da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi, shi manzon, wallazina amanu ma'a, da kuma wanda suka yi imani tare da manzon, su dinga cewa mata nasrullahi, duk lokacin da nasarar Allah ta zo za mu ji daɗinta. Wannan ba tambaya suke ba, baya kamar da malaman tafsiri suka faɗa, mabiyan annaba ba sa cewa yaushe, istibadi kenan, kamar sun nisantar da abu kamar Allah ba zai iya ba. Kace to yaushe ne za yaushe ma wannan zai auren nan, ko yaushe ma kaza zai yi, har yaushe? To ba haka ba ne ba. Kawai mata nasrullahi, labarin aka cire, duk lokacin da nasarar Allah ta zo, taimakon Allah ya zo, za mu ji daɗi. Ba dan kuma ba, inna nasarallahi, domin lalle nasarar Allah qarib. To aka gani shike da sun faɗa, nasarar Allah kusa take. To wannan Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗin sa ne ga wannan al'umma ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, cewa zatansu ne kawai kowa zai shiga aljanna shikenan, Allah bai jarraba ka ba, sai Allah ya jarraba mu. Sura guda Allah ya saukar da ita, Allah ya ce menene? Alif lam mim, ahasiban nasu an yutraku.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce alif lam mim, ahasiban nasu, yanzu shin mutane suna nan suna zato ne an yutraku, cewar Allah zai basu haka nan kawai banza suna zaune, an yaqulu amanna wa hum la yuftanun, su ce mun yi imani kuma Allah ba zai jarraba su ba? Allah ba zai yi haka ba. Ahasiban nasu, yanzu mutane na zaton cewa an yutraku, za a basu nan haka kawai, ba amur ba nahyi, an yaqulu amanna, da su ce sun yi imani wa hum la yuftanun, alhali ba jarraba su ba. Wala qad fatana allazina min qablihim, Allah ya ce wanda suka zo gabanin su duk mun jarraba su. Sai da Allah ya jarraba waɗanda suka zo gabanin, ba dan komai ba Allah ya jarraba su, da ya ce fala ya'lamanna lahu allazina sadaqu wala ya'lamanna kadhibin.
صدقوا كاذبين.
Yace domin Allah ya tantance sanin masu gaskiya kuma ya tantance sanin wanda suke makaryata a imani. Kun ga wannan aya da muke karanta ta yanzu, babu wani wanda Allah zai shigar da shi aljanna bai jarraba shi ba, sai Allah ya jarraba shi. Wani za a jarraba shi da rashin lafiya. Mutane da yawa zaka gansu, wani ya zo ya yi paralyze, bai jiki ya shanye, yana tafiya da kyar, yana ganin kamar ya samu ragowa ne a cikin rayuwarsa. Ba ragowa ka samu ba, rahama ce da taimakon Allah da kuma jarraba ka Allah ya ji me zaka ce. Wani ya yi stroke, ya bai san inda hankalinsa yake ba ma, bayan shanyewar bai san ya samu susucewa, da ku lafiyar salau, shi ma jarraba shi Allah ya yi. Wani Allah ya bashi, ya sanya masa ciwo irin na zamanin na ciwon suga.
Diabetes ya same shi, yana ganin kamar ko Allah ya ƙi shi ne ko menene, yau ba lafiya, gobe ba lafiya. Ba Allah kin kai ba a matsayin ka na musulmi. Wani ya sa masa irin wannan ciwo na jarrabawa na zamani, ciwon alsa, yana ganin kamar ko shi duka gaba ɗaya kowa ji daɗi, shine bai ji daɗi ba. Kai ma jarraba ka Allah yake. Wani ya samu irin ciwon tari fuka, tuberculosis nan, shi ma yana ganin kamar ko Allah ya wala ya mar ba daidai ba ne ba. A'a, Allah ya jarraba kai, san kai kai. Wani Allah ya hada shi da ciwon kanjamau, babu gaira babu dalili, shi ma yana nan yana tunanin cewa Allah ya yi masa ba daidai ba, ko yana cewa ga mutane lafiya lau, ni kuma ban da lafiya. Kai ma Allah san ka yake. Shine Allah ya ce alif lam mim, ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna allazina min qablihim fala ya'lamanna Allahu allazina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Daga nan Allah ke tantance masu gaskiya da wanda ba su da gaskiya. Wani talauci Allah ya dora masa, massatkumul ba'sa'u albasa wa dharra. Wani talauci ne ya rasa inda zai yi. Arziki a hannun Allah yake, arziki a hannun Allah yake, ba a gadansa. Ko ka gaji arziki, sai ya ga dama ya bar maka. Abu ne a hannun Allah, sai lokacin sai ya ga dama. Sai ka ga wani mutum kamar ma bai kamata ba a ganinka, amma sai Allah ya ɗauki dukiya mai yawa sai ya bashi. Ka dinga tunani, to yanzu wani menene shi? Sai ka zo ga kantin ka, ga na wani a jere, ka ga ana layi a cikin kantin su, kai kuma ba a yi a naka. Allah ne kaddara. Duk da ba da zaka, wallahi ba za ka ciniki ba. Duk yadda zaka yi ba za ka ciniki ba. Allah ne kaddara haka. Saboda kai Allah ya jarrabe ka da ka kai ma dogaro da Allah, ka dinga daga hannu kana kiran Allah, kana ga ma Allah cewar Allah ya baka, zai baka gwargwadon abin da ya yanka rabonka. Wannan shine jarrabawa da muke ciki, ba wani abu ne jarrabawa. Wani Allah sai ya kawo masa rashin kwanciyar hankali a cikin rayuwarsa, kamar wanda mace ce ko namiji ne ya rubuta takardar jiya, sun yi aure wajen shekara 10 ba su zaman lafiya, shekara wajen 10 ko ɗori da 10 ba zaman lafiya tsakanin su. Kaga wannan jarrabawa ce daga Allah. Su ma dan Allah jarraba sai ga za su yi haƙuri su dinga gaya ma Allah irin wannan hali da suka shiga ciki. To haka Allah subhanahu wata'ala ya faɗa, ya ce sai na jarraba kowa, kuma da kowa jarrabawa irin wacce ta dace da shi. Wani sai Allah ya jarraba shi da bakin jini a cikin mutane, bakin jini a cikin mutane, yana da arziki ga bakin jini, yana da karatu ga bakin jini, bai da komai, ya dinga abin da yana tsinci, yana cewa ai mutane abin da ba sa so dan talauci ne min yawa. Wallahi ko arziki kai, Allah sai ya sa kai bakin jinin. Ni na ga wani mutum gashi yana da arziki, na san shi, amma bakin jini tsiya, kowa ba ya sassa. Wannan abu ne daga Allah. To babu irin jarrabawa da Allah bai wa mutane. Sahabban manzon Allah, mafifitan mutane bayan annabawa, Allah sai da jarraba su, ya jijjiga su, kamar yadda ya zo a cikin suratul Ahzab, in ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa min kaza kaza.
إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار، وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر، وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنونا.
Hunalika ibtuliyal mu'minun.
هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا.
Wa iz yaqulu al munafiqun.
وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض، والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا.
Allah subhanahu wa ta'ala yana ba da labarin abin da ya samu sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce iz ja'ukum min fawqikum, a lokacin da kafirai suka zo muku ta sama da ku, wa min asfala minkum, wasu suka zo ta ƙasa da ku, wa in zaghatil absaru, a lokacin da idan duna gaba ɗaya sun karkace, an ƙura ido, idan duna sun kakkafe, Wa balagatil qulubul hanajir, wato zukata sun zo, wato zuciya ta zo saboda ɓacin rai, ta zo makosa, kowa yana jin hankali ya tashi. Sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan fa sabon manzon Allah ne. Wata zunnuna billahi zununa, kuna yi ma Allah wani irin zato. Exactly irin abin da ya faru jiya a ƙasashen Iran, a Tehran, sai da jirage guda 200 suka zo suka bar wuta a Tehran jiya. 200, jiragen Isra'ila da jiragen Amerika guda 200 suka zo suka bar wuta, suka ƙone matatar mai ta Iran jiya. Wai zagatul qulub menene? Allah ya ce a lokacin da zukata, a lokacin da wata zunu munafukai, wata zununa billahi zununa, kuna zata cewar Allah ba zai taimako ba. To amma kamin ka ce daga yau din zuwa jiyan, su kuma su ma Iran sun je sun bambame gidan matatar mai mafi girma a Isra'ila a Haifa, su ma sun bambame ta. Har ana ganin ta'adin da suka yi musu, suka yi a yau da daren jiya, ya fi wanda su suka yi. Wannan ba ƙaramin bala'i ba ne, ba ƙaramin bala'i ba ne ba. Ni da yake kullum ina bibiyan wannan labarai, ina ganin abubuwa, ina jin tsoro. Yanzu in kun gani za ku ga ma'aikatar ilmin filin samaniya, ilmin taurari ta duniya, ita ce Amerika, NASA. Tun kwanakin baya suke ta ba da labari da ƙasashen Larabawa za a yi wani alkusufu damawi, kusuf addamawi, kuma sun ce an yi shi. Wata ya kamu a cikin wani irin kamuwa da wata ya yi, ya zama jajawur kamar rigar wannan malamin da ke gaba na, jajawur shi. Sun hasko sun nuna, amma bai zo Afirka ba jan abin. Sun faɗi ya ƙasashen da aka yi. Sannan malamai, in ana sauraron su, malaman Larabawa suna ta ba da labarin dama irin wannan fitina da ta taso. Ba a taɓa yin wata fitina ba tun da muke mu a rayuwarmu irin wannan fitina da suke faruwa a Gabas ta Tsakiya. In ana gaya wa mutane abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa irin wannan fitinar, kai zaka ce kuma Alkur'ani ma ya faɗa, ya faɗa, ya faɗa, Alkur'ani ya faɗa. Allah ya ce: wa qadaina ila bani Isra'ila fil kitabi la tufsidunna fil ardi marratayn wa la ta'lunna 'uluwan kabira fa idza ja'a wa qadaina ila bani Isra'ila.
وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض، لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا، بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: wa qadaina ila bani Isra'ila fil kitabi, mun yi hukunci ga banu Isra'ila a cikin littafi, a cikin Alqur'ani, la tufsidunna fil ardi marratayn, banu Isra'ila za ku barna har sau biyu. Fa idza jaa wa'd ulahuma ba'athna alaykum ibadan lana uli ba'sin shadid fajasu khilal ad-diyar wa kana wa'dan maf'ula thumma radadna lakum al-kar. Shikenan, Allah ya faɗi haka, ya ce za ku yi barna, amma idan barna ta farko ta zo, bala'in ku da rinjaye da kuke da shi, banu Isra'ila, Yahudawa a duniya na farko din ya zo, kuka abubuwan da kuka dama da cin mutuncin musulunci da musulmai, ba asna alaikum ibadalana, to mu kuma za mu taso muku wani zamani in ya zo, za mu taso da wayansu bayin mu masu ƙarfi, uli ba su shadidin, su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, fajasu khilal diyar, za su zo su dinga yawo a cikin gidajen ku, suna kashe ku, suna koro. Kana wa'adan maf'ula. Allah ya ce wannan alkawari fa sai an yi shi, kuma wallahi an yi shi. In malam ka karanta mana farkon Suratul Hashri, Suratul Hashr, ya tabbata sai da sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka zo Suka ƙwace Baitul Muqaddasi, Baitul Muqaddasi suka ƙwace shi daga hannun Amalikawa zamanin Sayyidina Umar. Zamanin Sayyidina Umar suka yaƙi Yahudawa nan sharra fitna. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun yaƙe su. Ya suratul Hashar ita ce da farkonta?
Sabbaha lillahi.
Subhanallahi.
سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. هو الذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم لأول الحشر.
Azana.
ما ظننتم أن يخرجوا وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله فأتاهم الله من حيث لم يحتسب وقذف في قلوبهم الرعب.
Yukhribuna buyutahum.
يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين فاعتبروا يا أولي الأبصار. ولولا أن كتب الله عليهم الجلاء لعذبهم في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب النار.
To, kun ga farkon suratul Hashar abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa akan Yahudawa, Yahudu. Lokacin suna cike da garin Madina da ƙauyukan Madina, lokacin Madina din ta kamar su ne suka fi yawa a gurin. Yadda tarihi ya zo, asalin Ausu da Khazraj, wannan kabiloli ne guda biyu na Larabawa, mutanen Yaman ne, can birnin Saba'a. A lokacin da Allah ya aiko wa mutanen Saba'a manzo, suka karyata shi. Suna da ilmi na technology a wancan lokacin na madatsar ruwa da noma, wanda Allah subhanahu wa ta'ala da kansa ya faɗa, ya ce laqad kana li saba'in fi maskanihim aya jannatan an yaminin wa shimalin. Sai ya ce kulu min rizqi rabbikum washkuru la baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Allah da kansa ya ce gari mai daɗin zama, ga gafar Allah, amma fa'aradu, da suka bujire mutanen Yaman, mutanen Saba'a, birnin Saba'a, Sana'a, sai Allah subhanahu wa ta'ala sai ya fasa da malaman nasu, aka tarwatsa, ya kawo rashin albarka a nomansu, ya zama to gaba ɗaya sai bala'i ya zo ya same su, sai yunwa ya zo. Mutanen Saba, mutanen Yaman, babu abin da za su ci, babu shi. Wa baddalnahum bi jannatayhim jannatayn zawata ukulin khamtin, sai Allah musanya musu da gonakan nasu wani abinci mara daɗi. Da za a ci masara, za a ci alkama, za duk abubuwan da nake ci da duka ko sa sama. Da kansa Allah ce baldatun tayyibatun, sai ce wa rabbun ghafur, ya ce gari mai daɗin zama ga gafara Allah, amma fa'aru. To sailul arim da ya zo ya same su ya ruguza gaba ɗaya, Allah ya wargaza su. To wannan ƙabilun Larabawan Yaman su da suka dawo garin Madina, Ausu da Khazraj, sun tada Yahudawa a gurin. Wata ƙabilar Yahudawa wanda suka fara zuwa ƙasar nan, ƙasar Saudi Arabia, ana kiran Zara da Siya. Sheikh Umar, wani malamin lecturer jami'a ne yake gaya mana haka. Zara da Siya ce su suka fara zuwa da daɗewa ku tun gabanin ba a fi Annabi Isa alaihi salatu wasalam ba, suka zo suka zauna a gurin. To sauran mutanen Saba'a wasu suka zauna a nan Imarat, ƙasashen ne Larabawa masu arziki, da yawancin su mutanen Yaman ne asali. Su kuma wannan Yahudawa daga Sham suka zo, su ma rigima ce ta addini a tsakaninsu da mishin da Kirista ta sa suka dinga shigowa wannan gurin, yanka ba guri zauna, suka zo suka zauna. To shine Allah subhanahu wa ta'ala da ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce ba su yadda ba. Allah ya ce ku tarwatsa su. Sahabbai suka kore su daga cikin garin Madina, daga Khaibara, daga ina, daga ina, duk aka kore su.
Wanda wazannu annahum mani'atuhum husunuhum, suka yi zaton ganuwa da gine-gine da suke masu ƙarfi zai hana musu, ina tuni yukhribuna buyutahum bi aydihim wa aydil mu'minin. Da kansu suka zo suna ruguza gidajensu da aka kore su da hannunsu da hannun mummunai, shine fajasu khilal diyar wa kana wa'adan maf'ul. Amma Allah ya ce daga baya kuma summa radadna lakumul karrata. Karanta.
ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناهم بأموال وبنين وجعلناهم أكثر نفيرا.
Ya isa. Summa radadna lakumul karrata alaihim, sannan Allah sai muka bar da muka ɗauke kuma a kayan mutane. Wa amdadnakum ko wa amdadnakum bi amwalin wa banin wa ja'alnahum aksara nafira. Allah ya ce sifan banu Isra'ila bayan nan kuma bayan saban manzon Allah kamar yanzu kenan sai muka dawo da su, muka yi musu ƙari, suka ƙaru da yawa banu Isra'ila a duniya, su Yahudawa nake magana. Allah ya ce muka ba su dukiya mai yawa, shine wa amdadnahum bi amwalin wa banin, ga 'ya'ya ga dukiya, sai muka sanya su waje Allahum aksara nafira. In an ce annafir, kamar yadda malamai suka fasara, Sha'arawi malamin Saudi, malamin Misra ya fasara annafir su ne maya wanda suke da yawan. Wannan abu ya bani mamaki lokacin da Sha'arawi yana wannan fasara. Allah ya ce sai na sanya ku ku ne kuke da mafi yawan goyon baya a duniya. Haka ya faɗa malam Sha'arawi, ina da shi a cikin kaset har yanzu. Ya ce sai muka sanya ku ku ne aksara nafira banu Isra'ila, kuna da mutane masu goyon bayan ku da yawa a duniya. Sai Allah ya ce in ahsantum.
إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها. فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا.
Allah ya ce idan wa'adin ƙarshe zo, wa iza jaa wa'dul akhirah li yasu'u wujuhakum, za su munana muku, za su ɓata muku rai, za su kawo muku baƙin ciki, su wanda za su yaƙe ku a wannan lokaci, shine wa su'u wujuhakum. Wali yarkhulul masjida kama dakhaluha awwala marra, kuma za su shiga cikin ɗakin Allah Baitul Muqaddas kamar yadda da aka shige shi zamanin Sayyidina Umar. Wali yutabbiru, kuma za su ruguza ma alau duk abin da ku gina shi, duk dogon ginin ku, wali yutabbiru ma alau tadbira. Allah ya ce duk sai an ruguza musu. To yanzu abin da yake faruwa kenan a zamanin yanzu. In ka zo ka ga yanzu abin da su banu Isra'ila suka ce, duk ɗan jaridan duniya da wani duk wanda yake zaune a Isra'ila da duk wani wanda yake ɗan Isra'ila ne, abin da suka ce in ya kuskura aka gan shi da waya yana ɗaukan hoton abin da ya faru a Isra'ila, suka ce za su kama shi su ɗaure shi a kurkuku shekara 5. Kowaye shi, ko daga ina ke a duniya, yanzu wannan doka suka yi. Duk abin da kaga an nuno nasu ya sato shi aka yi. Kamar su Aljazira da makamantansu suna ta bibiya, suna bin diddigi, amma sai amma su a nuna abin really haka ba zai so yadda ba. Amma bala'in ya kai inda ya kai yanzu. Kuma dama Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ya faɗi wannan malhamatul kubra. Ni na daɗe da karanta irin wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan yaki exactly, wallahi ya faɗi shi malhamatul kubra. Malhamatul kubra ya faɗe ta da nau'i nau'i. Akwai gurin da ya faɗa ya ce sai su Yahudawan sai sun ruguza musulman, sun ci mutuncinsu, sun kashe wajen 2 bisa 3, sannan kashin ƙarshe su Allah zai ba su nasara akan Yahuda, sai su kore su ruguza su gaba ɗaya. Da maganganu masu yawa kan irin wannan. Amma abubuwan da ke faruwa a gabas ta Tsakiya bai da daɗi. Magudanin matoshi hanyar ruwan nan da aka toshe ta Babul Mandeb ɗin nan da suka toshe, wannan ɗan matsi da jirage suke wucewa suna ɗaukan mai, suna ɗaukan mayi da sauransu. To yanzu mayi ma an rubuta shi. Kullum yanzu duniya abin da suke cewa suke tattalin arziki na duniya, in dai wannan yaƙi ya ci gaba to zai karye na duniya gaba ɗaya.
Saboda haka kada wani ko musulmi shi kuma ya dinga murna yana cewa ai da su je su je can, wallahi je can, to kai maka wallahi kai. Allah shine walillahi aqibatul umur. Allah ya shi san ƙarshen komai. Amma kar a zo ana wannan yaƙi ka zo ka dinga cewa ai gara zai same su kaza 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 da wasu abubuwa, ba daidai ba ne ba. Musulmi ne ake yaƙa, kuma da musulunci ke su yaƙa. Yanzu kun ga abin da Saudi Arabia da Dubai da Imarat suka faɗa kwanakin baya. Sun kira shi Donald Trump, suka ce masa abin da kai mana ba daidai ba ne, maimakon ka zo ka taimake mu, kai ma ka taimaka mana da irin halin da ake kawo mana, ko kai magana ba kai ba, kai Iran kake karewa kadai. Saboda haka sun yi zama sun ce za su yanke tsakaninsu da wannan abubuwa ne da kawai su marasa daɗi. Ga canjin yanayi da aka samu a duniya, na canjin yanayi, wani lokaci ya zo na canjin yanayi ne, ko dama an taɓa yin sa ne amma ya zo yanzu a bana, na canjin yanayin gudanar rana da sauran abubuwa da yawa da suke riga suna na abin nan. Yanzu ko a nan Jos ma kwanakin baya abin da suke tabbata suke cewa wasu ga rana taro, ko kun taɓa jin haka? A Jos sai aka ce an ga rana har ta kasu kashi uku. To duk wannan an ce ita ƙasa ce yadda take juyawa tana murguɗawa ɗin aka samu wani canji a bana. To banda Allah babu wanda ya san abubuwan da za su iya faruwa, Allah shi kaɗai ya san gobe. Abin da ya kamata dukkan mu mun zo cikin watan Ramadana, wata mai albarka, mu dinga kiran Allah, muna ɗaga hannu muna ga ma Allah, Allah Ubangiji ka yaye mana duk wannan bala'i a duniya, kuma ka yaye mana shi a cikin ƙasashen mu, domin mu ma yanzu sun kutso kai, Yahudawa sun shigo sun kawo kai, sun kawo su zo suna neman su haɗa mu da Kiristoci a ƙasar da muna zaune lafiya, amma yanzu zo suna neman su haɗa mu, suna neman su haɗa wannan rigingimu. Dan dai kawai Allah ya taimake mu musulmai, ba duk inda musulmi yake shi yana bai ta da hankalin mutane, baya ta da hankalin mutane, sai dai kawai an ziga shi ko an sa shi wannan ko ziga kowa ma na iya ziga shi. Abin da nake nufi kamar yanzu a ce yan Boko Haram ziga su aka sa su, yan bandit ɗin nan su ma talauci da ya dame su aka ziga su kuma aka kawo su saboda akwai albarkatun ƙasa, su ma suka zo suka zauna. Haka nan kidnapper da sauransu duka gaba ɗaya. Amma wane ne Bello Turji a duniyar nan? Bello Turji sai aka yana cin kasuwa. Mutanen da suke area su wallahi ne sun sha gaya mu cewa wallahi al'azimi ana ganin sa yana yawo je kasuwa, wanda har masallacin juma'a lokacin kan zo, amma an ci ba san inda yake ba. Mu yi addu'a Ubangiji Allah ya kawo mana zaman lafiya a cikin wannan wata. Mu yi ta yin addu'a, in Allah ya karɓa addu'a mu a cikin watan Ramadana sai mu zauna lafiya. Ko da daga wannan aya da malai ya karanta, Allah yana cewa ba zan bar ku ba sai na jarraba. Ci gaba.
يسألونك ماذا ينفقون قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم.
Yas'alunaka ma za yunfiqun, suna tambayan ka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mabiya suna cewa me za su ciyar dan su samu lada a gurin Allah. Qul, ga ya musu wanda suka yi maka tambaya amsa, ka ce ma anfaqtu min khairi, duk abin da za ku ciyar da shi na alkhairi, walil walidaini, iyaye uwa da uba su ne gaba. Kuma babu shafewa a cikin wannan aya. Dama in duk ranar da ka aihu, dama in ka aihu ka haifi ɗa namiji, murna kake ka haifi ɗa namiji saboda yi mami, saboda kalle shi, dan ka kalle shi ne? A'a, don tamani in ya girma zai kama ma, zai taimake ka. To wannan haka addinin musulunci ya ce. Mahaifiya da irin wahalhalu da take sha wajen ɗaukan ciki na farko, farkon ciki azaba, tsakiyar ciki azaba, ƙarshen ciki azaba, ranar haihuwa azaba, an haife shi ma azaba, duk bata kare ba har ya yi wayo. Shi ma don ya taimaka mata tana murna ta samu ɗa don ya taimake ta. In ƴa mace ce tana murna ta ce yanzu kan na samu mai daka kuka.
Wacce zan aika ta sayo min daddawa a unguwa. Duk dan taimakawa ne. To shi yasa Allah ya ce da suka yi tambaya suka ce yanzu in za mu ciyar da dukiyar mu, mu wa za mu ciyar? Sai Allah ce falil walidaini, mahaifi da mahaifiya. Min babil aula su ne suka fi dacewa ka ciyar da su, da mahaifinka da mahaifiyarka ka ciyar da su, ka yi masu tura, ka ba su gurin zama, ka yi masu magana mai daɗi. In sun ce kai ko baka so ka je ka yi, in sun ce bari ko baka son bari ka bari. Haka Allah ya ce. In kuma ka ce ba haka ba, wallahi zaka dana kudarka. Dan Allah shine ya san aqibatul umur, ya san ƙarshen ka da ƙarshen ka ya zai kasance. Gara ma kai abin da Allah subhanahu wataala ya ce ma, ko ma me zai same ka. To bayan walidaini sai aka ce falil walidai, sai aka ce wal aqrabi, sannan da kuma aqrabina, makusantan zumunta. In dai kana da ka taimake su. Kana da dukiya, babbanka. Kana da dukiya, kawunka. Kana da dukiya, ƴaƴan babbanka. Kana da dukiya, ƴaƴan kawunka. Kana da dukiya, gwaggonka. Kana da dukiya, ƴaƴan gwaggonka. Kana da dukiya, innarka. Kana da dukiya, ƴaƴan innanka. Duk wannan akarabi ne, sai ka wadatar da su. Idan ka zo ka ajiye dukiyar, mai zaki maka ajiyar? Ya qulu ibn adama mali mali, laysa laka min malika illa ma akalta fa afnaita wa albasta fa ablaita wa tasaddaqta fa amdaita. Wannan abubuwa guda uku shi kadai ne naka a cikin dukiyarka. Abin da ka ci ya narke a cikin cikinka shine rabonka. Tufafin da ka ɗinka har ka ga mutuwarsa shine rabonka. Dukiyar da ka ba da ita sadaka fi sabilillahi ka mance shine rabonka. Amma wallahi sau na duk tafiya zaka ka bar shi. In dai dukiya ce dama ka zo ka tada ita a duniya, sannan kuma tafiya zaka ka bata. Amma duk abin da ka ciyar, komin karancinsa, Allah zai saka maka shi ran gobe alkiyama, sai ka yi murna. Mun faɗa Annabi Dawud alaihi salatu wa salam ya ce wa Allah, ya kira Allah ya ce ya Ubangiji, ya ce ka yi tafin mizani, tafin sikeli na gwajin ayyuka masu kyau da marasa kyau, amma wannan tafin da ka yi shi na gwajin ayyuka masu kyau sai ka ce girmansa ya kai tsakanin sama da ƙasa. Ya ce ya Allah, wa zai iya cika wannan abu? Waye a cikin 'yan adam wanda zai iya aikin da zai na lada har ya cika abin da ya kai faɗin sammai da ƙasai? Ya ce ba zai iya, ya Allah. Allah ya ce dawo. Ya ce duk wanda ya ci da ɓangare ɓantaren dabino, in dai saboda ni ne, to da wannan ɓantaren dabino zan cika masa wannan sikelin, bakin sikelin zan cika masa in dai don ni yayi. To in dai kana da dukiya, nemi lahira da ita. Mutuwa za ka wallahi sai an mance da kai, ana cika Allah sarki wani bare ya mutu, wani shekara tun ana wani satinsa yau ne satinsa guda, a zo ana kai wani kai wata a shekararsa ɗaya, daga shekara ɗaya shi an manta ka, sai kuma can wani daga ce nan Allah ya wani mutu, a ce kai ya kai shekara 5, a kai ba bare wacce ba ce, a shekararsa 5 an manta da kai, ka tafi kenan, ka tafi kenan. Yanzu kaburburan da suke a nan garin Misau, shugaban kaburbura yake cin wajen guda 3,000 ko 5,000, ce duk wajen biyar ko. To yanzu in aka je aka ce ka je ka nuna kabarin babanka, ba za ka gane ba. An tafi an manta, an manta da shi. Sai ɗai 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 ne wanda suke wanda su sababbin mutuwa ake gano su. Amma dai wanda tun da aka ba kabarin wani kaji bai san kabarin, ya manta kabarin mahaifiyarsa ina yake, ya manta kabarin babansa ina yake, sai dai labari kawai. To in dai shi ciyarwa, ciyar da waɗannan mutane da aka ambata, wala qarabina, sannan wal yatama, sannan marayu. Marayu sun yi yawa yanzu a unguwar ku. Kula da marayu, a dinga ciyar da su, ana ba su, ba wai in ka ba su ba shikenan, a kula da su. Yara suna nan marayu sun rasa yadda za su. In muka bar su, muka ƙyale su marayun, muka rabu da su, in suka girma da haka nan a galabaice, babu mai kula su, ba su yi karatu ba, to kuma za su zama to matsala a kayan. Za su zama to su ne 'yan sata, su ne barayi, su ne 'yan luwaɗa, su ne 'yan ma'aikata mata ne, su ne 'yan abin nan abubuwa da irin menene ake kiransa, abin nan rafin me ake kiransa, rafin irin rafin ɗin nan, rafin kamar na 'yan ma yara ƙanana haka, fyaɗe, su ne 'yan fyaɗe.
Duk haka zaka ga su. Amma in an kula da su marayu, a ba su abinci, a kula da karatunsu da tarbiyyarsu da komai da komai, sai su taso kamar kowa. Amma gashi Allah yana cewa kula da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana wa kafilul yatimin lahu aw li ghairi, sai ta kahatahi. Yace ni in ji manzon Allah da wanda ya reni marayansa, ma'ana marayan dan wanka ne ko dan kaninka ko dan mafanka naka ne da marayan dan wanka kare ne shi, aw li ghairi, ko kuma dai na wani ne ma a gefe ka ɗauko kare ne shi. Sai ce ni da shi ranar gobe alkiyama kamar haka. Ya tsubu guda biyar daga gani gashi. Sannan Allah ya ambaci wal masakin, sannan miskinai su ma a kula da su. Ya zo shi ma a cikin hadisi ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce as-sa'i alal armalati wal miskin, sai ce kal mujahidi fi sabilillah aw kal qa'imi allazi la yafturu aw kas sa'imi allazi la yafturu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wani mutum akwai irin wannan mutanen kirki, khairun nasi, khairun nas, akwai khairun nasi. Ya zama to kullum shi kula yake, ai wannan miskini ne, wannan armala ce, amma shikenan sai ai banza da su. Mace ce gashi mijinta ya mutu, armala, ita kanta ta fi da tsammani da aure, bata wuce suna nan batat ka ga mace bata wuce shekara 37 ba, ta haifi 'ya'ya, mijinta ya faɗi ya mutu, ya yi accident ya mutu, ya je ya faɗi ya mutu, ya yi paralyze, ya yi kaza kaza kaza, ta zama shi kenan ta haƙura da aure. Wannan ana ce mata armala. Armala ta zama armala. Kamata irin wani sai a dinga kula da ita unguwa, wajen inda miji a nema mata ya ko ba miji ba, a kula da ita wajen ciyarwa da 'ya'yanta da sauran duk abin da ya kamata a ci a yi mata. Da miskini to shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce as-sa'i 'alal armala wal miskin. Duk wanda yake gwagwarmaya wajen kula da irin waɗannan, sai ya ce kalmu ladan sa kamar mai jihadi na fi sabilillah, ladan sa kamar wanda yake kwana yana sallah ne, yana ta sallah kullum da dare, qiyamul laili la yaftur, bayan fatara. Ladan sa kamar mai yin azumi ne, baya shan ruwa, kullum azumi yake. To ladan kai da kake wannan, shi wancan yana can akar makallahu, kullum sallah, kullum azumi, kullum kaza kaza, to kai kafi shi ladan. Shi yasa Allah ya kwadaitar da mutane wajen taimakon su. Wa ma taf'alu min khairin, duk abin da kuke aiwatar da shi na alkhairi, fa inna Allah bihi alim, Allah ya san da shi.
Wabin sabil.
Akwai gaba ko? To wa bin sabil. Sannan akwai bako dan hanya. Bako dan hanya, mutumin da ya zo kamar masallaci nan ya ce ba ni da kuɗin fankiyar zan je, ba ni da kuɗin mota, ku taimake ni, mai taro mai sisi a tawa bashi. Ko wani ya zo ƙofar masallaci ya ce ba ni da abin da zan ci ba yau, ba mu samu abin da mu suhul ba, ba mu samu abincin dare ba, ba mu samu kaza ba, ku taimaka min fi sabilillah. Sai kar ka ce jiya ya zo. Ai ina irin wannan, an ga wani mutum ya zo da farar rigar sa yayi bara, in yayi a nan ya je masallacin fada yayi, ya je can yayi, ya je can yayi, sai a ce kai kar ku bashi wa mun gashi. A'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yayi in dai mutum ya zo yana ya ce ni dan hanya ne, bako ne dan hanya, so nake ku taimake ni. Manzon Allah ce ko da ya zo akan doki, ƙoshashen doki da ado, adam mai zama to na zinare na gwalagwale, ya ce wallahi ku bashi. In dai ya ce ku bashi, zuba da ruwan idan su ku bashi. Wa in ja ala farsin, ya zo akan doki da adon doki irin na sarakuna ɗin nan, ya ce in dai ya buɗe baki ce ni ma wuciya zan yi, guzuri na ya kare, to ku taimaka masa. Kar wani ya ce a kai gashi ya fi mu arziki, ku bashi. Allah ne ya faɗi haka, ya ce wa ma tafa'alu min khairin, duk abin da kuke aiwatar da shi in dai na alkhairi ne, Allah ya san da shi kuma zai biya ku. Kun gani lahira na duka gaba ɗaya ita muke nema, gaba ɗaya kowa lahira yake nema, kuma aikin lahira nan muke. To irin wannan ayyukan da mutane suke renawa zai zamanto ranar da ka mutu Allah sai ce na yafe maka. Kun ga jiya na faɗi wasu abubuwa guda uku, zalunci uku, ban faɗi na ƙarshen ba. Ya ce ya zo karanta zalunci guda uku: zulmun la yaghfiru Allahu minhu shay wa huwa ishraku billah, wa zulmun la yatruku Allahu minhu shay wa huwa huququl ibad. Wannan biyu kenan. Wannan ɗaya zaluncin shirka ce. Kun ina kyauta zato duka mu ba ma shirka. Ina yi mana wani kyakkyawan zato shirka ba ma yi. Wanda ma suke da ana cin wa'azi sun daina, sai dai wanda baka sani ba. To kun ga wannan an wuce wurin. To sai zalunci wanda yake tsakaninmu da mutane da bayi, ka cuci wannan, ka cuci wannan, shi kuma wannan Biyan bashi ne, sai ka biya ranar gobe kiyama. To akwai kuma wa zulmun la ya aba'u lahu bi, la ya aba'u lahu bi. Qul ma ya aba'u bikum rabbi, la yaktasiru bikum rabbi, wa la yubali bikum rabbi, la yaf'alu Allahu bikum shay. Allah ba zai muku komai ba in dai haƙƙin dai tsakaninka da shi ne. Kayi wannan ba kai wannan ba, kayi wannan ba kai wannan ba, tsakaninka da Allah. In ka je lahira Allah ce me zan yi da shi? Kai na yafe maka, je ka. Allah sai ce na yafe maka. To saboda haka dan ciyarwar da mutane suke suna renawa, suna renawa, dinga ciyarwa, dinga ciyarwa, komin karanci ka bayar, karka ce sai da yawa. Allah ya faɗa a cikin suratul Tauba, allazina yalmizuna al-mutawwi'ina fi sarmaini.
الذين يلمزون المطوعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون إلا جهدهم فيسخرون منهم، سخر الله منهم ولهم عذاب أليم.
Ya isa. Allah ya ambaci allazina yalmizuna al-mutawwi'in, wanda suke zargin masu tadawu'i, masu bayar da alkhairi, masu ciyarwa. Ƙarshe ma ne ya karanta har suna zargin waɗanda allazina la yajiduna illa juhudahum, wanda ba su da komai iya bakin ƙoƙari. Haka in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a kawo a tara za a tafi yaki, in sayyidina Abubakar ya shiga sai ya ce a je a yabo buhun dabino guda 40 a kawo aji. Sayyidina Usman in ya shiga gidan sai ya ce a je a yabo buhun dabino na alkama guda 200 a kawo aji. Wani sahabin ya shiga sai ya je kawo kwano 30 sai su a zo aji. Wani sahabi in ya je sai ya zo ɗebo dabino a hannunsa kawai ya kawo ciki sai ya tarfa, sai a tuntsire da dariya. Sai wai dan Allah, wannan ya kawo buhu 40, wannan ya kawo 30, wannan ya kawo 10, wannan ya kawo ɗaya, kai kuma cikin hannu ka kai watsa a ciki. Ake zargin sa, Allah ya saukar da aya ya ce ku dinga zargin wayanda ba su abin nan, ba su bayar ba sai iya gwargwadon abin da suke da shi, dan sun ba da kaɗan ba iya ƙoƙarin su ba. Yanzu kamar misali Dangote, sai aka ce ana neman taimako, Dangote sai ya kawo miliyan 1 sai bayar, kai kuma sai ka 1,000 ka bayar. Kowa iya ƙoƙarin sa. Shi Dangote miliyan ɗin ba komai bace a gurin sa. Watakila kai wannan dubu ɗin a gurinka yawanta da yadda yake jinta a zuci ya fi yadda shi Dangote yake jin miliyan a cikin zuciyarsa. Ka gani? To saboda haka ciyarwa, ko mun karanta ka ciyar fi sabilillah, musamman a cikin wannan azumi. Dan kofi ne na kunu ka sa ko makwabtanka da ko kofi ne sai ka zo ka meka. Dibino ne ka zo in a ƙofar gidanka ba a masallacin nan ne, sai ka sai dibino ka ₦100, in ka zo ka meka wannan ɗaya, ko ka raba ka ci rabi, ka meka wancan rabi. In ka ga ladan za ka yi mamaki ranar gobe alkiyama. Zai yiwu ya zama to sanadiyar Allah ya ce na gafarta maka, saboda ya san don shi kai ka yi azumi don shi, ka ciyar don shi, ka yi alkhairi don shi. Abun ba kaɗan ba ne ba. Ci gaba malam.
كتب عليكم القتال وهو كره لكم، وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم، والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Kutiba alaikumul qitalu, an wajabta yaƙi a kawunanku, kamar yadda muka faɗa a can baya, Allah ya wajabta yaƙi akan musulmai su yi don kariya, kamar yadda muka karanta a baya suratul Baqara ɗin nan, cewar kar ku tsokana, kar ku fara sai an fare ku. Sai amma sai ci shi wannan yaƙi din wa huwa kurhun lakum, sai ya zama to abin kyama ne a gare ku, ba ku san yaƙi. Wa asa an takrahu shay'an, akwai tsammanin ku kyamanci wani abu, wa huwa khairul lakum, sai ya zama to alkhairi ne a gare ku. Ka gani, yaƙin shine yafi alkhairi a gare mu. In dai za su yaƙe mu, to mu yaƙe su.
Mun gabata a cikin Suratul Baqara, Allah ya ce in sun yaƙe ku, ku yaƙe su, amma kar ku fare su, kar ku tsokane su, kar ku fare su. Amma in har suka yaƙe ku, ai mu musulmai mu ne yanzu muka samu matsala a rayuwa. Wallahi mun samu matsala, sai dai abin da Allah ya yi. Alƙur'anin nan babu abin da bai faɗa ba. Shine ya fara faɗan, ya ce wa aidu lahum masafatu, ya ce ku masu tanadi wanda zai dinga firgitar da su. Yanzu misali mu musulman arewa, yanzu wannan zaman da muke nan, kun ganin zaman da muke nan gaba ɗaya gama zaune, amma da wani zai zo da bindiga ta gaske AK-47 ya harba sau da duk darewa za mu yi, duk gaba ɗaya darewa za mu yi. Ba wanda yake da wani tanadi, babu shi. Haka dai muke zaune. Allah ya ce wa aidu lahum masatatu min quwwa.
وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل، ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم. وما تنفقوا من شيء يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون.
Allah ne ya faɗi haka, ya ce wa a'iddu lahum masatatu, ya ce ku yi masu tanadin abin da duk kuke da shi gwargwadon ikon ku. In an ce ribatul khayl shine makamai, mu ba magana doki a ci ba doki ba ne, misali ne abin da mutane suke gani a ƙururu shine sa Allah ya magana a kayansa. To amma kaga tanadin duk ba mu yi ba. Yanzu gashi nan inda suke ta cin mutuncin mu, suna ta cin mutuncin mu a duniya, sun sanya sun ɗora mana talauci, babu kuma abin da muka iya saboda ba mu yi tanadi ba. Mutumin Najeriya yana da basira, muna da basira. Yanzu misali zan yi da likitoci. In ka duba likitocinmu yawanci a ƙasashen duniya sai kai mamaki, suna da yawa. Amma yanzu mun zama to kullum baya muke yi, kullum baya muke kullum. Yanzu nan a garin Misau ɗin nan, General Hospital ɗin nan na da can nake magana, da shekaru irin 40 da suka wuce baya da wani abu. In ka zo za ka ga office office na za ka ga kowane office da likita, likitan kaza, likitan kaza, likitan kaza, likitan kaza, likitan kaza, duka gaba ɗaya likitoci za ka zo ka saka haka. Haka ne ko ba haka ba? Duk wanda suka kai wannan lokacin kamar ni sun san haka. Amma in sai ka zo ka gashi nan asibiti ne na jiha, babban asibiti, amma sai ka zo ka da likita biyu, manyan likitoci suka da biyu. To dan Allah likitocin biyu sai nasu ne za su yi wannan nasu, ai shi wannan mai jinya ne, mai jinya ne. Amma sai zaman to saboda babu likita dole nasu su ne suke kallon mutane. In ka zo su za su kalle ka, su tambaye ka, su baka magani gwargwadon ɗan experience da suke da shi na yau da kullum, amma ba wanda suka karanta a makaranta ba. Sannan shi kamar yadda na faɗa shi ba yanzu na ga muku wallahi na ido na ne ya ga, ba wai jita jita gwal kunne na ya ji, ido na ya ga. Yawancin likitocin mu gaba da Aminu Kano, na kusa da Aminu Kano, duk sun tafi Saudi Arabia. Saudi duk ta ebe su, masu ɗimbin yawa duk sun tafi can, ake biyan su haƙƙin su, a ba su kuɗi, a girmama su, a karamta su. Sannan ƴan mutanen za ka gan su kaɗan. Kani nasu don su barzanta ne ya yi tuntuni suka ɗauke shi, tuntuni yana can Saudi Arabia, duk suna can Saudi Arabia. To duk yana ƙarƙashin ma'idu lahum mastata'tum ne, duk ku tanadi komai, ku tanade shi. Mutanen mu na da basira, na da basira, amma sai muka rasa shugabanni ko masu kula da mu. In babu shugaba ko ai ba zai yiwu ba, dole sai da wanda duk ƙasar nan fa kai da ƙasar nan fa mu da muka ɗan kwana biyu mun ga abubuwa a ƙasar nan. Kasuwar nan ta Misau da, a kasuwar Misau wallahi da in ka zo da wani kwano ba na daidai ba, na gwamnati ba, sarkin kasuwa sai ya zo ya kama ka, ya hukunta ka, Ko sarkin kasuwa su tashi daga nan koma can kaza ka, duk sarkin kasuwa yana da power. Amma yanzu sarkin kasuwa na zuwa ya zo ce maka ika za ka za ka ce a sai police station ka je kai karansa. Wai fundamental human right, wanne ne human right kuma yanzu? Addinin musulunci shine ka human right. In dai dan yancin dan adam ne addini ne, shi kenan yanzu an ce kowa yana da yanci. Dan kamasho na yanzu bai sai bai hukunci ba, sannan arkomi, shugaban arkomai, da sarkin kasuwa, sarkin can, sarkin can, bai isa ba, shi ma tsoron sa yake ji. Wallahi tsoron sa yake ji. In ba haka ban za a yi mutum a ci mutum ce ka zige ka. To da abubuwa su suka lalace gaba ɗaya. Kuma addini na nuna mana irin wannan haɗin kai da biyayya, ko me a yi shi bisa gaskiya. Da ana yin gaskiya a ƙasar nan, wallahi ana yi. Ana yi da gwargwadon hali ana yi to, amma yanzu da aka zo da wannan kalma ta zo ta human right, aka ce kowa yana da yanci. A gurin su ma human right din ɗanka ma yana dama ya je ya ƙara ka kotu. Wai ba laifi yayi ba. Shikenan. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa asa an tuhibbu shay'an, akwai amma ne kuna son wani abu, wa huwa sharru lakum, kuma ya zama sharri gare ku. Wallahu ya'lamu awaqibul umur. Allah shine ya san akiban kowane al'amari. Wa antum la ta'lamuna, ku ba ku sani ba. Tunda Allah ya sani, ba sai in ya ga muku ba sai ku yi ba. Amma in mutum ya ce a shi ya dogara da saninsa, to ko zaka nan da kudanka. To shi yasa yanzu duk kudan da muke nan na yanzu. Ci gaba.
يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه، قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله والفتنة أكبر من القتل ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا ومن يرتدد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم، فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Amin. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, yas'alunaka an shahril haram. Suna maka tambaya daga watan harami. Qitalin fihi, akwai yaki a cikin watan harami? Kul, gaya musu kace qitalun fihi kabirun, akwai yaki a cikin sa mai girman gaske. Amma wasaddu an sabilillahi, shin kange mutane daga barin hanyar Allah, ana musu shigowa addini, wa kufrun bihi, da kuma kafirce ma Allah, wal masjidil harami, da kuma hana mutane zuwa masallaci mai alhurma, da kuma laifin ikhraju ahlihi minhu, da fidda ahalin masallacin a kore su daga cikin garin Makka su koma Madina, akbaru indallahi, wannan yafi girma akan yaki a cikin watan harami. Allah ya ce wal fitnatu, shirka, akbaru min al-qatl, girman ta ya laifin girman shirka yafi laifin kisa a cikin watan harami. Wannan an ce sababin nuzul saukar wannan wani ne ana kiransa Ibn al-Hadrami.
Wanda wani yaƙi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya Abu Ubaida ibn Jarrah ya kasa, aka sanya wani komanda na daban. To da suka je suka kashe shi Ibn al-Hadrami a cikin watan Rajab suka kashe shi, ko kuma a cikin Jumada suka kashe shi, ɗaya daga cikin wannan guda biyu watan ne aka faɗa. To shikenan kuma gashi Allah ya hana yaƙi a cikin watan harami. Sai mushrikai suka ce ai ga irin tunan kuna tafka da warwara. To shine Allah subhanahu wataala ya sauƙi wannan aya yake cewa wato hana kan ma'ana kafirce ma Allah da kuka yi, hana kan kuka hana manzon Allah ya zo masallaci, kuka kore su da sahabbansa da sauran laifuka. Allah ya ce ai shirka laifinta ya fi laifin kisan kai a cikin watan harami. Saboda haka Allah ya yi izini. Wala yazaluna yuqatil, Allah ya ce ba za su gushe ba, yuqatiluna suna yaƙe ku su kafirai, hatta yardukum an din, har su ridar da ku daga barin addinin ku, in istatawu, in sun samu dama. Wa man yartadid minkum an dinihi, duk wanda ya ridda da gare ku daga barin addinin sa ya koma addinin kafirai, wa ya mutu huwa kafirun, yana kafiri, to ko shakka kada ya fi ulaika ashab menene?
Habitat a'maluhum.
Habitat a'maluhum. Allah ya ce to wa'annan aikin su ya ruguje. Duk aikin da duk wanda ya ridda, inda ka shekara 1000 kana bauta ma Allah, to ya ruguje.
Fi dunya wal
Duniya wal akhirah, duniya da lahira. Wa ulaika ashabun nar, wa yan wuta ne, hum fiha khalidun, kuma za su dawama a cikin wuta har abadin abada.
Allahu akbar.
Allah ya tsare mu.
Amin, amin.
Sai mu tsaya nan ko. Dan wani balalo. Eh, bana. Ngo.
بسم الله وبه نستعين.
Ina yin ka sosai.
نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Eh.
السلام عليكم ورحمة الله.
Insha Allah.
Fatan malam ya sha ruwa lafiya. Malam, mutum ne ya ce wa abokinsa, zan baka zakka 20,000, amma ka san ina bin ka bashi 20,000. Saboda haka zan yi wannan kuɗin zakka maimakon kuɗin da nake bin ka. Shin malam, wannan zakkan ta yi?
Wannan tambayoyi ana ce su a nan ba kaɗan suke tambayoyi, sai ka je Kano. Yan kasuwa a Kano za ga yaronka ne a rumfarka kana bin sa kuɗi kamar 100,000, 200, 300, ko ka ware shi ya koma gefe, ko yana zuwa ɗaukan kaya. Ya yi yawa da a Kano wannan fatawa ta yi yawa. Malamai sun yi ta amsa irin wannan fatawa tun shekara da shekaru har yau. Amma in kuka duba, ai kai zaka amsa sai ka ce ai zakka ta yi. Abin da nake nufi a nan, mutum ne yana binka naira 500,000. To ya tashi fitar da zakka, shi kenan sai kuma ya yi tunanin cewa to kai ba ka kuɗin nan ka bashi ba, balle a hada a fidda musu zakka su ma. Da shi kenan sai ya lissafi da wayannan kuɗaɗen da ake bin su bashi, tunda murja ne, bashin da yake murja shi ana masa zakka, amma wanda yake murja ba shi ba masa zakka. Abin da nake nufi, bashin da ka ba mu wannan dan kasuwa, ka ba mu wancan, ka ba wannan ko kawo mun balance, to wannan ana tattara kuɗin bashi ɗin ka zo zaka ba da zakka da kuɗin da yake hannunka da kuɗin kayayyakinka da ka tattara da na bashi duk sai ka fita musu zakka a ka, sai ka yi calculation, sai ka ce to zakata ta bana kuɗi kaza ne. Amma bashin da ka ba da baka san ranar da za a biya ka ba, to wannan ba a fidda masa zakka, barin sa ake har lokacin da aka karɓo shi, hukuncin sa yana daban. To saboda haka kan ana bi na 500,000, kasuwanci muke, ni kuma kasuwancin ya karye, ba yadda zan yi biya ka. Shi kuma wancan mai arziki, ubangidana da yake bani kaya, watakila ya tsaya ma daina bani kaya saboda yana bi na bashi. To shi kuma da ya zo shi ma saboda tsabar rowa sai ya ce to wani ga na yi niyyar zan baka 500,000 ba, amma fa zan zame. Za ka yadda ko ba ka yadda ba? In baka yadda ba wallahi ba zai baka ba. In baka yadda ba zai baka ba. Kaga dole shikenan, watakila kai ma kuma ko kai ma salwatar da bashin da kai, watakila kai ma da garaje, saboda kun ga mu mutane bai suna da wata irin matsala. Za ka ga mutum ne kasuwanci ya zo ya fara yi, ko bashi aka bashi, to amma wai in ya zo sai ya canja miya har ma ta fita uban gidansa. Rana kaɗan shi kenan suka je na cewa jari ya ruguje, kuma shi ya cinye jarin. To saboda haka na wannan fatawa ta yi yawa a cikin garin Kano. Kullum shekara an yi ta tambayar malamai irin ta yaya ne suka cewa da yawa, wani suka ce bai yi, wasu kuma suka ce a yayi. Ni ma ina daga cikin wanda suka ce yayi. Dan in baka bayar din ba, in baka ce yayi kayan da ba, ba zai baka ba, kuma yana baka bashi.
Amma in kace shikenan Alhaji, to riƙe 500 ɗin na karɓa bani, shikenan je ka. Kaga gobe sai in koma shagon sai in karɓo atamfa. Shi walgadi ne ka gani. Ci gaba.
Assalamu alaikum. Malam, ga tambaya ta kamar haka. Shin idan liman yana jan musalla, za ka iya karanta Fatiha da sura? Kuma ina neman ƙarin bayani.
Cewar in mutum yana bin liman zai iya karanta Fatiha da sura a lokacin da liman yake kira'a ta bayyane, amma in kira'a ta ɓoye ce ai da maka za ka karanta. Kamar yanzu sallar lisha, rakawai guda biyu a bayyana ake yin su, amma na biyu na ƙarshe a ɓoye ake. Kaga za ka iya karanta Fatiha da sura ka ɓoye. Dama maganar da ake yi a kayi ita ce wannan rako'in da yake yin sa a bayyane. To za ka iya karanta Fatiha da sura ko ba za ka iya ba? Nan malamai sun kasu kashi biyu, wasu sun ce ba za ka iya karantawa ba, wasu malamai kuma suka ce a za ka iya karantawa qira'a sirriya, kamar yadda ya zo a cikin Muwatta Maliki. Kuma suka ce wannan riwaya ce Imamu na Maliki ta fi kowace riwaya ƙarfi ta Abu Hurairah. Sannan kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah shi ma ya ba da fatawa, ya ce za ka iya qira'a in asmana ba karanta za ka yi yana ji ba, kai ma kana ji ba. A'a, kamar liman din ce in ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, to sai ka dinga bisa Allah ya sa ka san me ya ce. Arrahmanir rahim, sai ka dinga bin sa har ya kai ƙarshe. In ma surar sai ka dinga bin sa haka nan, qira'a sirriya ba abin nan ba. Wani malamai sun faɗi haka. Akwai littafin da Bukhari yayi na al-qira'at khalf.